Hakimi a yanda ya san ka, kai maye ne. Kai maye ne ko?
Eh, a yadda ya san ni ba.
Eh, kai kana cewa kai shugaban mayu ne ma, kai maye ne.
Eh, a yadda ya san ni ba.
Eh.
Yawa, eh.
To yanzu ba?
Yanzu ina na so ka ai.
Dama tsakaninka da Allah kai maye ne?
Ƙarya nake wallahi.
Dan Allah in kai maye ne ka cinye ni mana.
Wallahi ban Wallahi ban isa ba ni, ƙarya nake wallahi.
Ko a kawo ma abinci in ci.
Wallahi ne ƙarya nake.
To da ka gaya wa muƙaddas cewar in ka ga maye a fuska kana iya gane shi ba?
Ƙarya ne ba.
Lokacin da ka ɗaura ga ta mama uku ne ga nan da ta faɗi shi kenan, hawan jini hawan ta mutu, ta da ta mutu yayin Allah ya isa. Saboda haka abin da ibana ce mu duk abin da za a musu aje a musu, ba za mu yafe.
To gashi ɗaya daga cikin waɗanda ake korafi a kansa ana zargin ku da maita. Wani irin haka, wani irin illoli haka ya janyo muku a zamantakewar ku da sauran abokan?
Wallahi zaman kai mu da mutane duk da ƴaƴanmu da jikokinmu duk a garin mu abin da ake kallon mu kenan. Kaga mu hukun nan duk gaba ɗaya ba mu da mace ƴar cikin bataya, duk gaba ɗayan ba mu cikin bataya. Uwar mu sharrin da aka yi mata da karen da aka ga mata, wallahi na yi ta yi cuta ta shekara 2, wallahi na kashe kuɗi ya fi naira 250,000 a kanta, ba ta samu sauƙi ba. Cuta zuwa ya ce ta yi mata sharrin. Mun riga matar mu riga malam Audu gida. Ita kuma wannan ga yaran da suka yi mata sharrin ku kun gansu. Ita kuma yayar mu ce, uwar mu ɗaya da uwar mu ɗaya da ita.
Yanzu kira gare ku?
Mu yanzu kenan ne muka yi daman korafi muka kai ga wannan hukuma domin ta zo ta tallafa mana, kuma ta zo, alhamdulillah shi.
To da ƙarshe me zaka ce ga sauran mutane irin waɗanda aka yi?
Gaskiya duk wanda aka yi wannan zargi muna so ya kai korafinsa gurin anti corruption, ita za ta share masa hawayensa.
Amma za ku yafe yanzu?
Ba za mu yafe ba, ba za mu yafe ba, sai mun je kotu. Ba za mu yafe ba saboda gaba wai ko ya kiyaye.
To a taƙaice abin da muke so mu je, mataki za ku ɗauka yanzu da gashi an zo da tabbatar da wannan ƙorafi, shi ma kuma ya tabbatar cewa ƙarya yake?
To kamar yadda muka faɗa muka kuma tattauna ga shugaban ƙaramar hukuma kusa da ni, mai girma hakimi yanzu ya koma. Wato abu ne wanda mu da muke Kano ba za mu tunanin, muna cikin birni ba za mu tunanin waɗannan abubuwan suna faruwa ba. Ila da ba a ɗauki maganar nan aka je aka kai ta ba, sai ka ji wannan abin sai ka ɗauka ya faru shekara 100, amma ba a wannan zamanin ba. An samu wani yanayi da mutum zai zo ya ce wai yau shi sarkin mayu ne, yana ganin mutum zai gane maye ne shi, kuma yana tankwara mutane, yana amfani da wata ciyawa da take kusan musu da hankali kawai domin ya karɓi kuɗi a gurin waɗannan mutane. Bayan da karɓi kuɗi kuma wani abu ne wanda ke kawo serious stigma. To mun kalli abin akwai matsala sosai. Yanzu nake ji daga wajen mai girma hakimi da mai girma shugaban karama kuma ashe har an taɓa kashe mutum a haka. Zargi aka yi kawai, aka ce wata mai ya ce, kafin ka ce meye wannan kawai an ɗauki makami an je an buge ta a ƙasar a nan ka ɗauka da 'ya'yansu. In ka haɗa sai ka ga mutane nawa aka yi irin wannan ƙazafin. Hukuma za ta karkato da hankalinta nan, kuma za mu ɗauki mataki mai tsauri. Yanzu kana kallon waɗanda suka ce an kama sun da suka zo, ni yayi ban ga mai ba. Na ce to simin akwai ɗaya da take cewa aljani ne ma ya ce wai an zo a sha jini. Na ce to aljani ne zai gaya min, ni bai gaya min ba. To kaga ƙarya ce. To yanzu za mu koma da su cikin gari, za kuma a ɗauki mataki na hukunci. Su kansu mutane suna ganin ana ɗaukar mataki na hukunci, to za su ɗauki darasi. Kuma in an ce wani ya je wani sharri ya ce wani maye ne, ba zai faɗa ba.
Wannan mutum nan zuwa na nan shekara 11 nan na samu yana irin wannan harka. Haka ne ko? Ni in ban da yau shi ne kaina da shi na biyu. Duk zuwan da yake yau ne na gan shi na biyu. Amma na san ana kiransa, ana zama da shi, yana yin waɗansu tsibbace-tsibbace, kuma ana cewa mutum ya warke. To abin da nake cewa shine mutumin nan ya yi zalunci ƙwarai da gaske. Mun ɗauka abin da yake faɗa gaskiya ne, saboda mutanenmu sun yarda da maita. Kuma kai kana shugaba ba za ka fito ka ce da abin da ake ƙarya ba ne, saboda kada ya kai ga irin abin da ya faru a Dako a samu kisan kai. In ya zalunce mu, ya ɓata mana suna, ya samu a cikin matsayi mara daɗi. So za mu so a kai shi kotu don ya girbi irin abin da ya shuka.
Akwai jami'an tsaro. Idan abu ya zo, don kar a ɗauki doka a hannu, 'yan sanda za mu kai. Muka kira 'yan sanda, muka ba su labari, sauran aiki ya rage gare su, ba mu zami ba.
Bangaren wayar da kai fa, da mutane su gane cewa an wuce wannan lokacin.
Ai ku tuntuna ake ta faɗan wannan.
Ana taro, ana gaya wa mutane cewar matsalar kar da mutum ya kuskura ya ɗauki doka a hannunsa, ya kai gun hukuma za ta shine ya kai wa 'yan sanda don su san wanne irin mataki ya kamata su ɗauka.
Amma da ka ce ba dan karamar hukuma ba ne shi wanda ake
Ba ɗan ƙaramar hukumar, har yanzu na gaya ma ba ɗan Albasu ba ne.
Jiha ne.
Har yanzu na gaya ma ba ɗan, da bakin sa ma ya faɗa ba ɗan Albasu yake ba, zuwa yake daga wani ƙauye wai Fan Ido. Fan Ido, eh, guda biyu ne Fan Ido, akwai ɗaya Gaya, akwai ɗaya Dutse.
Ranka da ƙarshe, wani kira za ka yi ga musamman masu unguwanni, sarakuna?
Kamar yadda na faɗa, kamar yadda nake faɗa cewar in an samu wannan ƙorafi a kawo da wuri. Muna da kansuloli, muna da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, muna da masu unguwanni da dagatai. Ya kamata a bi shi ta hanyar da ya dace, a kuma ɗauko don a kaiwa a hukumar da ta dace.
Daga ƙarshe, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da kuma hakimin Albasu AIG Bashir Albasu mai ritaya da shugaban ƙaramar hukumar ta Albasu sun jaddada ƙudurinsu na karɓo haƙƙin dukkanin mai haƙƙi a kowane lokaci a cikin kowane irin yanayi. Abba Hamis Sani, labaran Time Base TV.